أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu kallonmu da masu saurarenmu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan yammaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfi mu, Allah ka iya mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya, dan girman Alƙur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu saurare mu, abinda muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin jalabi, sirrin jalabi mai ƙarfin gaske. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, wannan sirri na Alam Nashrah ne da Jawharatul Kamali, Jawharatul Kamali da Alam Nashrah. Insha Allah idan ka aiwatar da wannan sirrin kamar yadda za mu yi bayani a gaba, in Allah ya so yadda, hanyoyin jalabinka zai fashe. In dai da baka samun kuɗi, zaka fara samun alkhairai, zaka fara samun kuɗaɗe da yardan Allah. Allah ban ya ba mu sa da nasara. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kin bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farkon shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Ana farawa a ranar Alhamis. Ana fara wannan rubutun a ranar Alhamis. A ranar Alhamis ake fara wannan aiki. Idan ka rubuta, ana rubuta Alam Nashrah daga farko zuwa ƙarshe, wato Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak, daga farko zuwa ƙarshe ana rubuta kafa bakwai. Sannan sai a rubuta Jawharatul Kamali, wato a salatin da yake cewa Allahumma salli wa sallim ala aini rahmatir rabbaniyyah wal yaqutatul mutahaqqiqatul aita bakaswan ma'ani, zuwa ƙarshen sa. Na'am, in dai ba ku san shi ba, insha Allah za mu sa fotonsa. Kun ga fotonsa na wannan shine Jawharatul Kamali. Na'am, idan aka rubuta shi ma kafa bakwai, sai a samu ruwan Zamzam. Ruwan Zamzam da shi ake wanke wannan rubutun. Amma wannan rubutun ana wanke shi ne tsakanin magriba da isha, domin ana so kana gama wankewa sai ka yi addu'a a ciki sai ka sha. Amma idan ka tashi wankewa, ana so a wanke shi da ruwan Zamzam. Idan baka samu ruwan Zamzam ba, sai ka wanke shi da ruwan kogin da baya kafewa. Ruwan kogin da baya kafewa, inda baka samu ruwan Zamzam ba kenan, ka wanke shi da ruwan kogin da baya kafewa, da shi ne ake wanke wannan rubutun. Alam Nashrah kafa bakwai, Jawharatul Kamali kafa bakwai, sai ka wanke shi tsakanin magariba da isha. Tsakanin magariba da isha ake wanke shi. Kana gama wankewa, ko da ruwa Zamzam ko da ruwan rijiya da baya kafewa, sai ka yi addu'a, sai ka yi addu'a sosai, ka yi roka abin da kake so, sannan sai ka sha wannan rubutun. Haka ake yi har tsohon kwana 7. In Allah ya so ya yadda, idan ka yi wannan sirrin, jalabinka zai fashe. In dai kana kasuwa ko kana aiki, baka samu, baka ganewa aikin ko baka ciniki, insha Allah ka yi ƙoƙari ka hada wannan jallabi. In dai ba sirri a jikinka, wato sammu, in dai ba jifa a jikinka, insha Allah ka yi wannan sirrin, insha Allah za ka fara samun kuɗi. Ko baka aikin komai, idan ka yi wannan sirri, sai ka ga ana dan taimaka maka dai. Wasu sai ka ga ko a cikin abokanai arziki haka, za ga ana dan taimaka maka da yardan Allah. Wannan sirri yana da matuƙar tasiri sosai, a yi ƙoƙari a aikata shi. Wannan sirrin jalabin mai rai, Allah ban ya samu dace. A nan muka kawo ƙarshe bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, za ka iya tuntuɓa mu akan number wayar mu ko ka tuntuɓe mu akan WhatsApp number din mu ta kira kenan. Kar ka tura sako akan WhatsApp. Idan kana so ka tura sako, sai ka tura mana sakonka akan comment section. Insha Allah za mu karanta kuma mu baka amsa da yardan Allah.
Amma kafin mu tafi, ina waɗanda suke buƙata a bi masu taurarin su, za ka iya yi mana magana ta namba wayan mu, ko ka kira mu a namba waya, ko ka kira mu ta WhatsApp, ko ka tura mana sako ta comment section. Insha Allah za mu ba ku amsa yadda ake hanyoyin da muke bi, amma sai ka san ranar haifuwarka da wata da shekara, ko na miladiya ko na hijiriya. In dai baka san wannan ranar haifuwarka ba, wato date of birth ɗinka, ranar da wata da shekaran da aka haife ka ba, ba sai ka ma kira mu ba, domin wannan hanyar za mu bi har mu bi maka taurarinka don mu san wani irin sana'a ya dace da kai, wani irin hanyoyi ya kamata ka bi don ka samu nasara a rayuwa. Allah Ubangiji ya samu dace. In dai wannan shine farkon shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsayin da muka saka. A yi mana like, a yi mana share ne dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya samu dace, ya ba mu sa'a da nasara, ya ba mu arziki masu albarka dan alfarma sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim.